Kwana biyu bai magana akan rikicin Amerika da Iran ba, saboda al'amuranmu na cikin gida na Najeriya ya ɗauki hankalinmu sosai. So amma akwai wata gaba da nake ganin bai kamata in bata ba. Wani gaba ce? Wannan gaba ita ce, mun ji labarin cewa Trump an saka shi a cikin wani abu na abinci, cikin kaman store ɗin abinci cikin jirgi aka ɓoye shi saboda gudun kar Iran ta kai mashi hari. Har gobe ayyukan mutanen nan yana ƙara gaskata maganganun Ubangiji a kansu. Idan Allah ya magana akan mutum, Allah da ya halicce su, su shi yafi kowa sanin Yahudawa, shi yafi kowa sanin Musulmi, shi yafi kowa sanin Nasara. Darasin da ya kamata mu ɗauka, me yasa duk da'awar da waɗannan mutane suke yi na rushe musulunci, me yasa har yanzu ba su yi nasara ba? Sun ƙi yin nasara ne saboda kasantuwar Allah bai riga ya rubuta musu nasara ba, kuma ba zai rubuta musu ba har duniya ta tashi. Akwai abin da kana ganin kamar nasara ce, amma ba nasara ba ce. Misali, sun ci gaba a rayuwa, still ba nasara ba ce. A'a, sun zama superpower, still ba nasara ba ce. Amma sai Allah ya faɗa mana wani magana da ya kamata mu riƙe shi na muhimmanci a kansu. Na farko, Allah ya ce wala tajidannahum ahrasan nasi ala hayat. Zaka ga sun fi kowa son rayuwa, Yahudawa. Allah ya ce wa minal ladzina ashraku, da kuma wanda suka zama mushrikai. Allah ya ce yawaddu ahaduhum law yu'ammar alf sanatin. Ɗayansu yana mai burin ina ma da Allah zai bashi dama ya shekara 1000 a duniya. Allah ya ce ina, hakan ba za ta yi ba, kuma ko da za a bashi shekara 1000 a duniya, Allah ya ce wannan ba za ta hana shi ya shiga azabar mu ba, dan dole shekara 1000 nan za ta kare kuma zai girba abin da ya shuka. Kaji wannan? To son su ga duniya ya sa suna tsoron mutuwa. Abu na ɗaya kenan. Abu na biyu, Allah ya ce la yuqatilunakum jami'an illa fi quran muhassanatin, sai ce aw min wara'i judur. Kaga wannan ayar ku riƙe ta da kyau. Allah ya ce wa'innan Yahudawan ba za su taɓa iya yaƙan ku ba sai ta bayan fage. Allah ya ce tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta, kana kallon su kaman kansu haɗe yake. Allah ya ce zuciyarsu a rabe yake, kowa baya son dan uwansa, amma suna iya haɗuwa don su yaƙi addini. Wannan kansa na samun ittifaki. Amma rarrabuwan da ke cikin zuciyarsa da jin haushin junansu, Allah ya ce ya wuce yadda kuke tunani. To wannan na biyu, wannan ayoyin biyu nake so ku yi lissafi. Ayoyi na biyu ko aya na uku, Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa me? Yana cewa kaga kafirai, su kafirai la'antum ashaddu rahbatan, sai ce fi sudurihim min Allah. Ku ɗin nan kun fi tsorata su fiye da Allah, sun fi tsoron kuma fiye da ubangijinsu. Zalika bi annahum qaumun la yafqahuna. Shine ce la yuqatilunakum jami'a. Yanzu tsoro ne ta Iran. Me yasa Iran ta samu wannan haibar? Abu biyu ne ya kamata ka gane Iran ta samu nasara a dan wanda ya kamata duk daras ƙasashen musulmi su ɗau darasi. Na farko, ko mu ce abu biyu zuwa uku. Abu na farko shine isti'dadi. Iran ta yi aiki da maganar da Allah yake cewa wa iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khayli turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum. Iran tana aiki da fiqihun wannan ayat da Allah ce ku yi musu tanajin kare dangi, wanda wannan tanajin zai sa ku razana maƙiyanku da maƙiya Allah. Allah bai ce ai tanaji dan aje a kai farmaki ba, sai dan a kare kai. Duk inda ka ji musulunci na maganar tanaji, bai yi dan a kai farmaki, sai dan a kare kai. Abu na biyu shine Iran ta samu nasara ta fuskan me? Iran ta samu nasara ta fuskan ilimi, technology. Sun ba wa ilimi muhimmanci wanda ya taimake su, yasa Amerika take ganin akwai yiwuwar Iran zai iya wata nasarar kashe shugaban ƙasarta. Amma kana ganin kamar Najeriya ana iya wa tunanin cewa za ta iya kashe shugaban ƙasar Amerika? Ba zai yi ba. Me yasa suke tsoro? Sun san abu ne mai yiwuwa, zai iya yiwuwa su yi din, saboda suna da technology da za su iya yi. To nan kaga Iran ta samu nasara ta hanyar ilimi. Matasanta, mutanen ƙasanta, ta ba su muhimmanci game da ilimin kimiyya da fasaha. Wannan ya taimaki Iran, wanda yana daga cikin abin da ya kamata ƙasashen musulmi su mai da hankali: tanadin makami, ilimin kimiyya da fasaha. Abu na uku da ya taimaki Iran shine ƙoƙarin sadaukarwa.
Sadaukarwa da yadda da ƙin yadda da rusuna wa maki ta fuskan abin duniya da aka tallata musu domin su rusuna yaƙi, barazana ta hana sun ƙi yadda da barazanan nan. Ina ma dai ya laita qaumi ya alamun, ina ma da ƙasashen su sunna su suka sifanta da irin wannan sifa. Da dama ana goyon bayan Iran ne ba don aƙidarta ba, sai don jajircewanta, wanda kowane mai hankali da ilimi ya san wannan ita ce hanyar kwatan 'yanci da ya kamata kowace ƙasar musulmi ta bi don ta kwaci 'yancinta. Har abada in dai za ku ci gaba da bin gindin Amerika da neman mafaka a wajenta, har abada a bayi za ku mutu da 'ya'yanku da jikokinku. Wanda shine exactly abin da ke faruwa a ƙasashen Afirka da ƙasashen Larabawa. Amma muddan kuka tsaya tsayin daka, to ko da an kashe shugabanninku, to akwai yiwuwar nan gaba 'ya'yanku za su zama masu 'yanci ta fuskan samar wa kansu rayuwa mai daɗi da kuma 'yanci na dindindin. To a taƙaice wannan yana daga cikin abin da na fahimta game da rikicin nan. To yanzu Trump yana kullum a tsorace yake, duk inda je ka dinga ka duba yawan jiragen da ake tuƙa shi ake bashi kariya da su, ka duba kuma yawan jami'an tsaron da suke bashi kariya duk inda zai je. Sannan kuma har ga haka bai wadatu ba, sai da aka sa shi a store ɗin abinci aka kulle shi, saboda wai kai Iran ta kai mashi hari. Sun san suna neman hanyar da za su ɗauki fansan kashe Ayatollah Khamenei da aka yi a wancan farko yaƙi. So muna fata Allah subhanahu wataala ya kare mu, ya kare mana imanin mu, ya farkar da ƙasashen musulmi, ya ba su daman dogaro da kansu ta fuskan kimiyya da fasaha, ta fuskan tattali da tanaji na wato ainihin ƙarfin soji. Domin kuwa in ba ta wannan hanya ba, dan babu hanyar da za ku iya defeating wayannan mutanen. Siyasa dai kun jima kuna yi shekara da shekaru, ba ku iya defeating ɗinsu ba, to ba na jin cewa yanzu za ku iya. Abin da ya kamata shine dole ƙasashen musulmi su sake sabon tunani da kuma sabon nazari game da yaya makomarsu yake nan gaba da makomar 'ya'yansu da jikokinsu game da tsare-tsaren mulkin mallakan ƙasashen Turai akan ƙasashen musulmi, da fuskan ƙaƙaba musu wasu dokokinsu da kuma tsare-tsarensu wanda ya saba wa addinin musulunci da musulunci baki ɗaya da musulmai baki ɗaya da ma al'adan ɗan adam ma. Kamar yanzu nake jin labari ana cewa wai suna so za a kawo World Cup Saudiya a yi, amma sai an yarda da 'yan maɗigo da 'yan auren jinsi masu neman maza 'yan uwansu su zo ƙasar, su zo su wataya ba tare da an tsangwame su ba har a gama wasar. Kuma ana sa ran Saudiya za ta yarda da wannan yarjejeniya don a bata World Cup na duniya. Allah ya kiyaye, Allah dai kawai kawo mana mafita. Allah subhanahu wa ta'ala ya hana faruwa haka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.